Ban yi tunanin a tsawon shekara 10 ko wani abu makamancin haka da nake ba da magani a social media na taɓa ba da wannan taimakon ba, ban taɓa ba. Wannan shine karo na farko da aka tace, aka haɗa, aka inganta wani magani wanda nake so in muku albishir kuma in sanar da ku, musamman ku maza, amma kuma maganin na mata ne, amma kuma ku maza ku nike so ku yi yaƙi da zuciyarku, ku mallaka ma matanku wannan yaji. Ba komai ba ne, wannan shine yaji ne wanda ake haɗawa, amma mace mai aure ba za ta ci shi ba, mara aure ba za ta yi amfani da shi ba, sai wa? Sai mai jego. Wace ce mai jego? Mai jego ita ce wanda ta haihu, haihuwa ce ta farko ko ta biyu ko masha Allah. Yaji ne wanda aka inganta shi, aka haɗa shi da itatuwa da wasu kayayyakin masarufi wanda muke amfani da su a cikin gidan Najeriya da kuma wajen Najeriya. Yajin mai jego wadda ba ta haihuwa ba za ta yi amfani da shi ba. Har na tuna wani abokina, Malam Ibn Kasir da ke Kano, wanda za ka ji ya ce ga yajin daddawa, ga yajin tafarnuwa, ga yajin kaza. To Malam Ibn Kasir, ka zo ka samu yajin mai jego, ka sa shi a cikin shagonka, ka tallata ma Kanawa yajin mai jego. Yaji ne wanda zai inganta mata jikinta, kamar yadda muka sani a duk lokacin da mace ta haihu takan rasa wasu abubuwa a jikinta. Shi yasa na dauri kakanninmu da iyayenmu za ka ga idan mace ta haihu akwai haɗi da ake mata na musamman, ana mata kunun kanwa, akwai yaji da ake daka mata. To na hutar da ku iyayenmu, Akarami ya haɗa muku yajin mai jego wanda za ta riƙa barbaɗawa a cikin abinci, tana barbaɗawa a cikin farfesu, tana amfani da shi tsawon kwana 40. Za ku ga yadda sauran jinin da yake daskarewa bai fita ba ya wuce. Wata za ka ga ta buɗe wajen haihuwa, wata ma ƙara ta ake yi. To a san mata yajin mai jego wanda za ta riƙa amfani da shi akai akai har tsawon wannan lokacin kafin ta karɓi girki, wanda zai taimaka ma rayuwarta kuma ya inganta mata lafiyar jikinta. Saboda haka wannan taimako ne wanda mata ne masu jego za su yi amfani da shi domin ƙara samun ingancin lafiya da dai sauransu, da dai sauransu, da dai sauransu. Albishir ne ga kowace mace uwa wadda take daka ma yarinyar ta yajin jego. To Akarami na ce na hutar da ku, wannan shine yaji na mai jego, sunan shi kenan. Masu jego ne kaɗai suke amfani da wannan yajin wanda aka samar da shi, aka tsaftatar da shi. Saƙon ba mai yawa ba ne a yau, wannan albishir ne. Mai gida, idan uwar gida ta sauka lafiya, da Allah ka zo ka an san mata yajin mai jego, ta yi amfani da shi kwana 30 ko wani abu makamancin haka, ka ga yadda lafiyar jikinta zai dawo da kuma abubuwan da ta rasa wanda za su inganta, ta samu wannan tagomashi ya dawo da kuma sauransu, da kuma sauransu. Sai na ji ku.